Shi bai ma san ya shiga addinin Kiristanci. Wanda ya kafa maku addinin kuke bi na Trinity, wanda ya kafa Trinity, wanda ya jaddada Trinity ma bai shige ta ba. Ku je ku yi browsing, tunda browsing kuka iya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Jama'a masu kallo da sauraronmu a wannan shiri namu na Da'awa da Hujja. Barkanmu da dawo a cikin wannan shiri namu da kuma ci gaba da tambayoyi ga abokanmu Kiristoci, abokan tattaunawarmu, da kuma ansa nasu tambayoyi. Alhamdulillah, na yi tambayoyi, na yi tambayoyi, ina jin a tambayoyi na tunda nake musu tambaya har yau an kasa ɗauko tambaya guda a tsarge ta a yi mata ansa ga ta mutane duniya ta yadda cewar waɗannan tambayoyi da Baban Chinedu ke yi ga ansa su. To wannan tambaya da na yi ta ƙarshe kwanan nan wadda na yi, ina jin sati 3 da ya wuce na yi wannan tambaya. To ina ta saurare, na ce ina sauraren ansar su, ina sauraren ansar su. To wani yaro na ga a satukan da ya wuce ya zo a zaman ya bada ansa, na ga shi fasto Mamman Mamman da ke bai da ansa ya bar yaron shine aka sa a ciki, ya sa a cikin platform ɗin shi yana godiya har da faɗin suna yaron irin mun gode, wato yaron ya ansa masa tambaya. Abun kunya wannan abu, abin da ya bani mamaki da su su ne a matsayin su wanda suke kiran kansu har da reverend da pastor da waye a cikin su. Yau a ce wai an muku tambaya akan addinin ku, wani yaro ya baranka da ma wanda kun san baranka da ma ce, amma saboda ba ku da ansa kun yadda baranka da mashi ku ɗauko ta ko da hauka ku tare borin kunya ku tare cewar ita ce kare ku. Wannan ai abun kunya ne. Abu na biyu, na sha gaya muku cewar duk lokacin da na yi muku tambaya, in kuna so ku bani ansa a gaban mabiyanku, ku tabbatar da cewar maganar da nake faɗi ƙarya nake yi ko makamancin haka, bidiyo na za ku sa ku saki tambayar da na yi mutane su saurara. Ina so mutane da Allah ku saurari wannan maganar ta. A buɗe tambayar da na yi mutane su saurara su ji tambayar ga kalanta. Sai a zo a ɗauko ansar da za a ba Baba Chinedu, sai a ce to ga ansar ka a wato a doka irin ta addinin Kiristanci ga ansar ka. Ba a taɓa min haka ba. Sai ku tsungulo wani ɗan magana wadda bata shafi tambayar ba, ku ɗan wani tsungulo ta tsot saƙon 2 3 4, sai ku zo ku ba da ansa wadda ba ita ne tambaya ba, dan ku nuna mabiyan ku cewa kun ansa mun tambaya. Wannan ne abin kunya ne a gurina. Zan kunna tambayar mutane su gani, zan kunna yanda kuka ansa tambayar dan mutane su tabbatar da abin da kuke yi, wato baranka da maku kuke yi. Na ɗaya, a sa a ji tambayar. Ina so mutane ku fahimta da Allah da Annabi, yaron nan da ya kunna wannan tambaya tawa, wadda har shi fasto Mamman Mamman ya ɗauka yake sawa da sauran fastocinsu suke ta sawa akan platform ɗinsa a zama an ansa tambayar Baban Chinedu. Da farko ina so ku saurara ku ji, shin an bari ma an ji tambayar da ne? Da Allah ina so tambaya question na farko kenan. Mutane an basu sun ji tambayar da ne kamar yadda ni nake musu a ji tambayar su. Ku saurara ku ji.
Wanda na faɗa baya, labarin a baya ba na maimaita ba. Ina nan akan bakana, wanda yake da abin da zai kare wannan magana ta waga dama ta samu.
Jama'a, ina gaida ku a cikin sunan Allah Uba da
To jama'a da Allah ku ji. Tambayar ya kamata a sa mutane su ji. Amma abin da aka sa kawai shine wato ina saurare wanda zai kare wannan abu. To ai ba karewar dama ita ake buƙata. Tambayar za ku sa ku ce tambayar nan da kai wannan me ta ɗaya da kai da ka ce kaza kaza kaza, mutane su saurara. Ina gama sauka daga tambaya sai ku ce to ga ansa ka. Amma kun tsungulo ta ƙarshen magana ta, kun ɗauke maganganun, kun ƙi bada tambayar don mutane su fahimci tambayar sannan su gane ansar daidai take da tambayar. Ba daidai ba ne. Ba kwa yi wa kanku adalci. Ka ku ɗauka ni ne ba ku adalci, ba kwa yi wa kanku, ba kwa yi wa mabiyan ku adalci. Dan ni ba zan bari ba. In kun yi wannan haukar dole zan fito in nuna mutane cewar wannan ga haukar da kuka yi. To na ɗaya dai tambayar da ne ba ita kuka sa wa mutane ba, balle ku ansa dan ba kwa iya ansa ta. Amma bari mu ji ansar da aka bani.
Da na da na mai sarki. Duk addinin da sai mun yi ƙarya za mu kare shi, Allah ya raba mu da shi, kuma Allah ya raba ƴaƴanmu da shi. Kun gane ko? Bari mu fara ƙaryata ƙarya maƙaryata. Duk da addinin musulunci baya kyau kuma baya da siffa sai kayi ƙarya kuma sai kayi kisa. Baban Chinedu, a cikin bidiyon ka kai maganganu da dama waɗanda ya kamata a ce mun fito mun maida maka da martani, to amma bari mu fara.
Ba kwa iya wani.
Refuting ɗin abubuwan da ka faɗa ɗaya bayan ɗaya.
To, bari mu ji.
Ba a taɓa yaƙi tsakanin Unitarians da Trinitarians ba, wato tsakanin waɗanda suka yarda da Allah yana da siffofi guda uku kamar da kai bayani da kuma waɗanda ba su yarda da Allah hakan ba. Wato
To jama'a, wannan baya cikin tambayar da ne. Da Allah ina so wanda ba su ga bidiyon nan ba su je peji na su ga wannan bidiyo da tambayar da ne masu. Shin wannan tambaya ita ce tambayar da ne masu? Wannan shimfiɗa ce da na yi na labarin rigimar da aka yi ta Trinitarian da Unitarian. Ya ce ba a taɓa faɗa ba, kuna ji jama'a? To a cikin bidiyon nashi kuma da kanshi zai ba da ansa cewar an taɓa faɗa, amma siyasa ce. Amma bari ku ji.
Wato Unitarians. To ba yaƙi guda ɗaya aka taɓa yi ba idan baka sani ba, yaƙi guda biyu ne. Yaƙi na farko shine ake kiran shi the Massacre of the Latins. Yaƙi na biyu kuma ana kiran shi the Sack of the Constantinople. Yaƙi na farko, the Massacre of the Latins, ya faru ne a 1182 by Andronicus Comnenus. 1182. Yaƙi na biyu kuma da ya faru tsakaninsu shine the Sack of the Constantinople, ya faru ne a alif
Wannan duk tarihi wanda bai da alaƙa da tambaya ta yake ta yi. Ƙara mu je ga inda yake ba kanshi ansa cewar siyasa ce.
Akwai wani sarki da ake kiran shi Andronicus Comnenus, sai ya yi launching yaƙi akan Western region, Westerners da suke business a Byzantine Empire. Empire guda biyu ne lokacin, akwai Roman Empire waɗanda su daga Western region ne, akwai kuma Byzantine Empire daga Eastern region ne. Byzantine Empire ya yi consisting Orthodox ne, Eastern Orthodox. Su kuma Roman Empire ya yi consisting Roman Catholic ne, waɗanda su Trinity ne, waɗannan kuma non Trinitarian.
To abin tambaya, su waye Eastern Orthodox, su waye kuma 'yan Roman Catholic? Duk ba Kiristoci ba ne? Kuma ba bambancin aƙida suke da ita ba? Mu je zuwa.
Ne. Kuncin da aka samu bambancin kenan. To da wannan Andronicus Comnenus ya launching yaƙi akan Roman Catholics ɗin da suke business a Byzantine Empire, aka karkashe su, aka cici zarafin su. To sai Western region suka ƙi.
To kun ji fa, wannan fa ƙungiya ce da kanshi ya faɗa. Eastern Orthodox da 'yan Roman Catholic dukkan su Kiristoci ne, kuma Roman ɗin nan su ne mugayen, su ne mutanen da suka riƙa zuwa suna wannan kashe-kashe. Amma dai ba matsala, ci gaba da tona muku asiri kafin in zo in balle muku maganar taku gaba ɗaya.
Ki suka nemi rigima da su, sai aka zo aka sasanta da kyar a 1182. Ku je ku duba kuka diba Andronicus Comnenus. To bayan wannan yaƙin da ya faru, the Sack of the Constantinople, shi kuma ya faru ne a 1204, amma akwai dalili. A wannan Byzantine Empire din akwai wani sarki da ake kiran shi Isaac the Second, sai ya mutu a January 5th. Da ya mutu, sai yaron shi Alexios sai ya nemi a sashi a mulkin. Dama shi ne kamata a sashi a mulki. Sai rigima ta tashi tsakanin su. Akwai wani ana kiran shi Alexios Ducas, shi kuma the fifth ne. Sai ya yi launching, ya ce shi fasan ba za a sa wannan yaron a Alexios the Fourth ba. Sai shi ma Alexios the Fourth sai je nemo taimakon mutanen Eastern region, Western region, wato Roman Empire, waɗanda suka yi da Trinity kenan, waɗanda aka yi yaƙi da amma sun yafi. Sai je nemo taimakon su su zo su taimaka a yaƙi wannan gayan da yake son mulkin ba a bashi mulki. Kuna jira ko? To bayan wannan da Crusaders suka zo, sai abin ya koma political affairs. Akwai politics, akwai son kai na politics da kuma
To ai yaro, ka dawo kan feji na, ka gasgata bayani na kenan. Ai na gaya muku shi addinin naku dama tun daga farko can ai kafa Trinity din ai a siyasa aka yi. Wanda ya isa ya je ya gaddama mana. Zaɓe aka yi, duk abin da aka ce an yi zaɓe siyasa kenan. An zo an yi zaɓe, waɗanda suka yarda da a Trinity su ɗaga hannu, suka ɗaga. Wanda ba su yarda da Trinity ba su ɗaga hannu, suka ɗaga. A nan fa siyasa ce dama, kuma wanda ya ƙirƙiri abin nan Sarki Constantine ne, siyasa ya dama yaro, addinin naku ai siyasa ce. Wannan rigimar ta farko ma tun daga farko, tun daga lokacin da aka ɗauke addinin daga koyewa Annabi Isa, ai siyasa ya zama. Ka je ka nemi tarihi yaro, ba kai tabaranka da ba kana dan binciken ka a Google ka zo kai ta wani abu. Siyasa ce, ka ƙara gasgata magana ta ne yaro, amma dai mu je zuwa. Eh, ina sauraron ka.
Ramakon abin da aka yi wa mutanen su a da wanda suke business a gurin. Sai suka koma suka yaƙi mutanen da kuma na Alexios, mutanen Byzantine Empire. Har suka zo suka bi Crusaders, aka su Crusaders. Su da ma Crusaders an yi su ne domin yaƙai mulkin da musulmai suka ɗauka akan Kiristanci. Kamar kuran da musulmai suka asa akan Kiristanci, sai Roman Catholic suka form ɗin group aka da Crusaders domin su yaƙi musulmai. So sai wannan group ɗin shi kuma Alexios da ya je na wani wace maka su, sai suka daga zuwa su Byzantine Empire, sai suka fara yaƙa ainihin mutanen Byzantine Empire dukkan su ɗin.
Da masu neman mulkin da marasa neman mulkin da dukka aka fara yaƙar su. Shine aka
To jama'a, kun ji ba. Wannan ba shine ma topic ɗinmu ba. Kawai da ina so in tabbatar ma yaron nan cewar da yake magana wannan yaƙin da ake magana an yi tsakanin masu bin Allah ɗaya da masu bin Allah uku, yana nufin siyasa ce. Eh, dama asali siyasa ce. Wanda ya kafa Trinity ma siyasa ce. Mutane su je su duba tarihinsa, a shi Sarki Constantine kenan. Kuma na sha gaya masu cewa Sarki Constantine nan wanda shine tushen Trinity bai zama baptized ba sai da yana kan gadon mutuwa. Ku je ku yi checking, ku yi browsing ku gani. Shin Sarki Constantine, is he baptized? Za a gaya muku sai a deathbed din shi, yana kan gadon mutuwa. A kan gadon mutuwa wallahi wani ne ma ana ce mai Aaron, shine ya zo ya dafo ya shafa ruwa ya ce wannan mutum ba zai raina mana ba, ya kawo mu cikin tafiyan nan, ya ƙi shiga. Yana kan gadon mutuwa, bai ma san an sa shi a cikin Trinity nan ba. Aka shafa mai ruwa, ce "In the name of Father, Son and Holy Spirit", aka shafa mashi. Shi bai ma san ya shiga addinin Kiristanci. Wanda ya kafa maku addinin kuke bi na Trinity, wanda ya kafa Trinity, wanda ya jaddada Trinity ma bai shige ta ba. Ku je ku yi browsing, tunda browsing kuka iya, ba ku da tunda ba da tattafe ba. Ku je ku duba ku ji ko Google ɗinku ko wani abu naku da za ku ke tawa, tunda yanzu ba littafi za ku tambaya ba. Ku tambaya, shin Sarki Constantine, is he baptized? Za a gaya muku cewar eh, he is baptized, amma sai da ya zo kan gadon mutuwar shi. Kuma ina so wani Kirista ya zo gaya min cewar ba shi ne ya kafa muku Trinity kuke bi ba. Duk duniya, duk mai bin Trinity Sarki Constantine yake bi, shi ya kafa muku ita. Bai zama baptized ba. Sai ka zama baptized ka zama Kiristan. To bai zama baptized ba sai da aka ya zo kan gadon mutuwar shi ma, yana kan gadon mutuwar shi sannan ya zama baptized. Mu aje wannan, mu dawo asalin magana tambayar da ne muku. ‘Yan uwana Kiristoci, tambayar da ne muku ita ce, a ga ta kama haka.
Tambayar ita ce, ina so a cikin littafin ku na Bible, a cikin littafin ku na Bible da rubutu na magabata, ku kawo mun wata ƙwaƙƙwarar hujja wadda Annabi Adamu, tun daga kan Annabi Adamu alaihi salam zuwa kan Annabi Isa. Ina son ku saurari wannan tambaya, domin in kun ansa ta daidai za ku dawo da mutane da yawa addinin Kiristanci, kuma waɗanda zuciyarsu take rawa akan addinin Kiristanci sun samu dama su tsaya akan addinin ku na Kiristanci. Kada ku yi wasa da wannan dama da zan ba ku. Damar ita ce ku fito da wata shaida kamar yadda na faɗa, wadda daga kan Annabi Adamu alaihi salam zuwa kan Annabi Isa, wanda iya shi ne wanda kuka yarda da shi a annabta da kuka mai da shi Allah alaihi salam, ku kawo wani annabi ƙwara ɗaya, annabi guda ɗaya wanda ya bauta wa Allah uku. A Bible ɗinku Allah ya ce God is not an author of confusion. Allah ba mai rubutun confusion ba ne ba. Ba zai ce ma wannan annabin ka bauta ma Allah ɗaya, wannan ka bauta ma biyu, wannan ka bauta ma Allah uku ba. Ba zai gaya ma wannan annabin cewar ni Allah ni kaɗai ba ne ba, ya zo ya gaya ma wani Allah, wani annabin cewar a'a, mu uku ne ko mu biyu ba ne ba. Ba zai, ko a Bible ɗin kuma an rubuta haka, ba zai yiwu ba. Allah ya ce shi ba author ɗin confusion ba ne. To wannan dama ce ta same ku, ku kawo hujja. Ba idan ba za ku iya tunkara ta mu haɗa a TikTok mu tattauna ba, to ga dama kuna iya yin bidiyo kuma ku sako, ku ragargaje wannan ansattawa, ku ba da ita, ku ba da ansa domin mabiya su tabbatar da cewar Allah ne ya ba da umarni a bauta ma allolin nan guda uku. Ina son a samu wannan magana a cikin littattafan baya, wanda a cikin littafin Bible, wanda Allah ya ba da umarnin wani annabi guda ɗaya rak ya bauta ma Allah uku ko Allah biyu. Idan kuka kawo wannan hujja, kun rusa min hujjata kuma kun rusa ni. Idan ko ba ku kawo ba, ƙaryar ku ta ƙare, ƙaryar ku ta fito fili. Wa inda ake zuwa ake yaudara a cikin dajijjika da sauran gurare ana cusa masa addinin ƙarya, to ga dama ta samu su gane cewar wannan magana ake ta Allah uku magana ce ta Church Fathers, magana ce da aka ƙirƙira kamar yadda na bayar tarihin ta a baya. Ba Allah ne ya faɗe ta ba, ba kuma shi Yesu ne ya faɗe ta ba.
To jama'a, ni kun ji tambayoyin da ne a kawo min wani annabi daga Annabi Adamu zuwa kan shi Annabi Isa, Yesu kenan, wanda ya bauta ma Trinity, Allah uku a cikin ɗaya, guda ɗaya, mutum ɗaya a cikin annabawa na hashi Annabi Isa, a kawo wanda ya bauta ma Allah ukun nan. Sun kasa ansawa.
Na ce a kawo inda shi Annabi Isa ya karantar da Trinity, yadda a bauta ma Allah uku da kansa. Ba ku da hujja addinin da kuke yi. Na ce kuma ko a cikin sahabbansa, ga dai bayanai na mutane kun saurara. Wa'innan su ne ansoshi na tambayoyi na. Har yanzu ina kan kuma wannan bakana, ina jira, dan na san wallahi mutum ko Vatican City ya je, wallahi ba zai iya bada ansa wannan tambayoyin da na bada ba, sai dai ya bada ansa shi ta barankadama. Amma akwai littattafai ko a baya ko ba a Bible din ba, ai akwai God of Abraham, na Kiristoci ne, littafi ne God of Abraham. Ku ɗauko shi mana ku ban ansa idan zai ansa daidai da ku. God of Abraham, Allah ɗaya ne a ciki, littafi ne na Kiristoci. Ku je duk littattafan Kiristoci da za ku kawo, har magabatan ku na baya, har magabatan ku na baya, ban ɗauke muku ba, na ce duka ku je ku je iya binciken da za ku yi ku kawo. Abin da ya nufi a nan shine ansar tambaya ta ta gagare ku. Fasto Mamman Mamman, Fasto Dan Fulani yake ko Fasto waye, Fasto Zaye Jere, Fasto waye, duk waɗannan fastocin da kuke, kun kasa ba da ansar wannan tambaya tawa. So wannan abun kunya ne a gurin ku. Kuma na ce idan za ku ba da ansar tambaya ta, ku riƙa ɗauko tambayar mabiya su ji ta, su saurara, su ji me na faɗa, sai ku zo ku ba da ansa. Amma kun je kun yaro ya je yana ta muku barka da maji, ya yi gugulin wani tarihi wanda bai san ma kanshi ba, yana zo yana faɗi a media wai zai bani ansa da shi, wanda ni ba tarihin ma na tambaye ku ba, na yi maku shimfiɗa ne tarihin akan kafin a magana tambayoyi. Shi baya cikin tambayar da ni. Kuma na buɗe TikTok live, na yi ta kiran ku ku zo mu haɗu, duk kun kasa zuwa ku zo mu tattauna. Ba fa faɗa ba ne ba, ka kare addinin ka ne. Ƙaryar da kuke zuwa kuna mutane, kuna ƙaryata addinin gaskiya, addinin Musulunci, kuna nuna ma addinin Musulunci addinin ta'addanci, kuna nuna addinin Musulunci addinin kaza. Ku an zo kan addinin kun kasa kare komai. Alhamdulillah, mu ci gaba da zuwa. Ni ba sai dai ku yi haƙuri ba. Waƙa ma na bar waƙa. Duk wani activities ɗina yanzu, in dai ba wanda ya kama na bada haya wasu kaya da nake badawa ba, na haƙura da su, na dawo wannan da'awar. Ba ku da kuma yanda za ku kore ni a cikinta. Cikinta nake, na dawo cikinta. Kuma alhamdulillah, na gode ma Allah a madaukakin sarki. Alhamdulillah. Wa hadha akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.